Amin.
Na gida da na waje. Na gida wanda ake cikin wannan jam'iyya tasu, amma suke ganin rawar da ake takawa ba ta zo daidai da yadda suke so. Ko sun saba da taɓargaza, ko sun saba da mulki igiya jike, ko sun saba a ce su su ne. To akwai irin su dai daban-daban wanda suke ganin takun saƙa da shugaban ƙasa yake yi bai dace da abin da suke so ba. Saboda haka su ma za a yi addu'a, idan masu gyaruwa ne, Allah ya shawo kansu domin a haɗu a ci da wannan ƙasa gaba. In kuma ba masu dawowa ba ne, to Allah ya yi masu takunkumi yadda ba za su hana gwamnatocin Najeriya yi wa talakawa abin da ya kamata ba.
Amin.
Sannan kuma yadda muka ɗauko wannan al'amura na zaɓe daban-daban, kun san dai inda aka dosa. Inda aka dosa shi ne a gama zaɓuɓɓuka na tsaye da shugabancin jam'iyyar nan ta APC tun daga ƙasa har sama, har zuwa ma a yi taro na ƙasa gabaki ɗaya, inda za a fidda shugabanci wanda zai riƙe wannan jam'iyya har kuma a shiga fafutukar neman zaɓe a tsaye da shugabanni na hawa daban-daban. To saboda haka ba ƙaramin aiki ne a gaban ku ba, ku shugabannin jam'iyya. Idan mun kammala wannan aiki na gobe, aka tabbatar da shugabanni za su kama aiki ka'in da na'in, shirin babban taro na ƙasa wanda shugaban ƙasa zai halarta, a kuma zaɓi shugabanni na ƙasa gabaki ɗaya domin a yi ɗamara ta neman mulki na ƙasar nan cikin wannan babbar jam'iyya tamu. Za a zo kuma a shiga maganar takara na majalisar jiha, takara ta kujerar gwamna, takara ta kujerar majalisar dattijai, takara ta majalisar tarayya da kuma takara ta shugaban ƙasa. Wannan kamar yadda kuka sani, sai an yi gwagwarmaya ta fidda ɗan ta fidda zakara a wannan jam'iyya tamu, sannan a je a fidda takarar mai neman shugaban ƙasa. Amma mai neman shugaban ƙasa, ga yadda dai muka yi ɗamara, ga yadda muka yi tanadi, mutum ɗaya ne. Shi ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma ba za a hana waɗansu tsayawa ba, tunda dimokuraɗiyya ce, amma muna ganin duk wanda ya soko hancinsa, zan ce yana ɓata lokacinsa. Saboda haka, lallai wannan ba ƙaramin aiki ne a matsayinmu na shugabanni ba. Za a samu yamutsi da yawa, a samu hayaniya da yawa wajen tsaye da 'yan takara. Amma a matsayinku na shugabanni, kada ku nuna wannan naku ne, wancan ba naku ba ne. Domin wannan shi zai dinga kawo rigingimu iri-iri. Takara iri biyu ce. Akwai 'yan takara wanda suke da gaske suke. Akwai 'yan kara-kara.
Allah ya taimake ka.
Wanda ba takara a zuciyarsu sun san ba takara ba ce. Akwai kuma 'yan ɓata tsari wanda su ma sun san sun shigo ne domin a samu yamutsi. Akwai kuma wanda suke so su gwada sa'a ko Allah zai ba su sa'a. A matsayin Taka kara su ce shi ne ɗan takara. Wataƙila ko dan aljihunsa yana da nauyi, a zo a yi ta sare-sare. To ba ma buƙatar wannan. Abin da muka sa a gaba kafin wannan ya zo, yadda muka zauna da shugabanni a lokacin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi, kun san mun yi kwanaki da yawa ba ma bacci. Kun san yadda aka yi, sai da aka kai ruwa rana. Wasu kuma aka sasanta cikin sauƙi. To in wannan lokaci ya zo, za mu koma fagen fama, mu zauna da ku da caucus caucus da duk masu faɗa a ji, a saita, a ga yadda za a ce idan za a samu ɗan takara guda ɗaya a wannan matsayi guda ɗaya a wannan ƙaramar hukuma, wannan sai muga cewa kamar shi ya fi alheri. Amma dai wannan duka sai an zauna an tattauna, an ba juna haƙuri, domin ba za a yi wa kowa dole ba. Saboda haka muna ƙara gode muku da irin gudunmuwar da kuke bayarwa da kuma yadda kuke da kishin wannan jam'iyya. Abin da ake buƙata ga irin ku shine a daina leƙe-leƙe na wata jam'iyya daban. Ba mu da wata jam'iyya wacce tafi jam'iyyar APC. Ita muka zaɓa, ita muke yi, ita muke so, kuma ita za mu ci gaba da so.
Insha Allah.
To jama'a, assalamu